Allah ya haƙuri, muna fama da damuwa da matsala na network, amma na canza wayar. Bari mu gwada wannan magani, a ɗan yi haƙuri da Allah yan uwa.
Allah ya haƙuri, muna fama da damuwa da matsala na network.
Na'am. Ana tare da ni ko? Na ga Malam Abu Aisha ya yi comment.
Matsala na
To ƴan uwa, ina ganin kamar wannan ɗin mun samu sa'a. A kai tsaye ga nambobi na ga title nan ina rubutawa, bari mu canza number waya. 0 Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi al-amin Muhammad bin Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya yarda ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan yammaci mai albarka. Kamar yadda na fara bayani, idan 'yan uwa za su ga title da na rubuta yanzu na rubuta shi, za su ga na rubuta cewa wato ainihin
Inna lillahi.
Za su ga rubutun shine gashi nan, wato Mujtafa mai ɓarota, mun ga saƙonka kuma kai ma ka ga namu, kai ma ka jira ka ga namu. Don haka ga waɗanda suke online muna buƙatar abu biyu. Na farko, idan akwai matsala ko kuma rashin ba a ji sauti ba, to muna roƙon da Allah sai a tunatar da mu idan akwai matsala ta comment section kai tsaye. Sannan kuma na biyu, muna buƙata ga duk wanda ya shigo da waɗanda suke kai, da Allah sai a yi mana sharing kai tsaye domin saƙon ya kai inda muke so ya kai, kuma domin saƙon ya je ga al'umma musulmi. Sannan ga numba nan ta kira da na bayar, wanda wannan numba za a kira ne, amma idan mun ba da, mun buɗe layi, mun ba da izinin kira, to za a kira kai tsaye ta wannan layi mai 090 39517169, insha Allahu gashi nan. A Mujtaba mai ɓarota, mun ji na saƙonka, kai ma ga namu. Na ga 'yan uwa kamar mutum biyu, na ga ɗan uwa abokina Malam Abu Aisha Albanin Mubi ya yi masa raddi, na ga shi Dr. Jamil shi ma ya yi, wanda ban so ma a ce shi ya yi ba, saboda wato ainihin ba za su iya isar da saƙon a yadda ya kamata ba, musamman irin wannan lokaci. Na so su ji da abin da yake damun mu, kasancewa su sun fi mu kusanci da shi dakta, kuma su sun ga abin da suka gani. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mu dakta. Muna farawa da yin addu'a da ta'aziyya da kuma gaisuwa zuwa ga iyalai da kuma ɗalibai baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya jiƙan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske a kabarinsa. Kyautata mai zato da muka yi, ya mutu a daren Juma'a, ya mutu da la ilaha illallahu. Ga alamomi nan da yawa, sama da mutum 40,000 ko wani abu makamancin wannan, miliyoyin mutane suka halarci jana'izarsa. Wannan duka bushara ne. To muna roƙon Allah ya sa abin da muke zato ya zama gaskiya ne. Allah ya haɗa shi da annabin rahama, Allah ya sada shi da rahamar Allah, Allah kuma ya gafarta masa kurakuransa. Mutane mun faɗa cewa ba mu ba da damar a fara kira yanzu ba, saboda ban ma isar da saƙon da nake son isarwa ba. Da haka masu kira a yi haƙuri, yanzu muka buɗe gidan, kuma yanzu ne za mu fara zan isar da saƙon da nake son isarwa. Da haka duk wanda ya kira, ko da na ɗaga ba zan saurare ka ba, a yi haƙuri. Kafin na ce komai, waɗanda ba su ji saƙon ba, shi saƙon Mujtaba mai ɓarota, to ina son su yi haƙuri.
Zan ainihin kunna abin da shi mai ɓarota ya faɗa, sannan kuma in biyo baya da sharhi. Amma abin da nake cewa a nan, duk abin da ya biyo baya, kar mutum ya wato ainihin zarge ni, ya zargi mai ɓarota da ya fara yin magana. Kar wani ya zarge ni cewa na yi ba daidai ba ko ban yi abin da ya kamata ba. Duk wanda ya kira ni ya ce na yi ba daidai ba, wallahi sai na gaggaya mai magana. Idan ɗan ɗariƙa ne, ka fara gyara wa mai ɓarota tukuna, da ya zo a daidai wannan gaba da muke cikin baƙin ciki da jimami na rashin ɗan uwa, malami, jagora a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, ya rasa me zai zo mana da su sai irin waɗannan kalaman. To duk wanda ya kira ni akan cewa wai ban kyauta ba, wallahi sai na ci ma mutum mutunci. Zan saurare ka ne kaɗai da sharaɗin wallahi ka fara gyarawa Mujtaba mai ɓarota ƙila, sannan ka biyo ta hanya ta. Allah ya hana wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilmin. Saboda saddun lizari'ati, Allah ya hana musulmi su zagi Allah waɗanda ba musulmi ba. Allah bai yadda a zagi Allah gumaka ba, dan kar masu bautar gumaka su zagi Allah. Allah bai yadda a zagi duk wani abun bauta na Ahlul kitabi ba, kamar waɗanda suka riƙa wasu itace wasu rana. Allah bai yadda a zage su ba don kar su dawo da zagin kan Allah. To wallahi Bahaushe ya ce ɗan kuka shi ke jawo ma uwar shi zagi. To wallahi yadda mai ɓaro ta bai ga mutuncin Dr. Idris ba a lokacin da yake raye da lokacin da baya raye, wallahi kan wani ya tunanin za mu ga mutuncin Tijjani ko Inyas. Yadda mai ɓaro ta bai yi mana ladabi ba wajen ainihin bai yi ya aka yi Masa'udu. To ina kan program live. Yadda wato ainihin mai ɓaro ta bai ga mutuncin Dakta ba, da mu da muke tare da Dakta da sauran dukkan Ahlus sunna ba, ya faɗi maganganun da ya faɗa wanda zan kunna su yanzu. Kar mu zo mu faɗi wata magana kan Tijjani ko Inyasi wani ya ce ba mu da hankali. In ba mu da hankali, to mun gode wa Allah da irin wannan rashin hankalin. Kuma irin rashin hankalin da yake tare da shi, idan yana jin shi ɗanyen kai ne shi mai ɓarota, in yana jin yana da taɓin hankali, mun fi shi taɓin hankali. In yana jin shi mahaukaci ne, wallahi mun fi shi hauka. In yana jin ƙuruciya, wallahi mun fi shi yarinta. Don haka na rantse da Allah, yadda yake ji idan mun taɓa, mun san ba wanda za mu taɓa ya ji zafi kuma mu rama abin da irin yadda ya taɓa Tijjani da Inyas. To na rantse da Allah ba ruwana da mai ɓaro ta ko baban shi ko kaza. Wannan dai Tijjanin da Inyasun da kuka fi girmamawa sama da kowa, to na rantse ma da Allah yau, na rantse ma da Allah, wallahi tallahi ko iyayen da suka haifi Tijjani, wallahi tallahi sai sun yi nadamar haihuwar Tijjani. Bari in fara kunna muku abin da ya faɗa kafin ku ga irin sakayyar da zan dawo mai da ita. Dama ka kiyayi in ka yi magana ka jira, ka je ka jira me za a dawo maka da shi. Kakka yi tunanin ka buɗe baki ka faɗa abin da ka faɗa kan mutane, ka kuma yi tunanin kai a mayar maka da mai kyau. Wallahi ka yi kaɗan. Uwar Tijjani ta yi kaɗan wallahi. Wallahi mu faɗa mata abin da take so. Da haka masu kira su yi haƙuri, ban buɗe layin kira ba tukuna. Yanzu na ka fara program ɗin, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Yanzu zan kunna maganar da i tukuna, sannan kuma zan mayar da martani kan maganar da i, zan kuma mayar da ramuwa zuwa ga abin da ya yi. Duniya sama da ƙasa ta daɗe bata haɗe ba. Duk ɗan Tijjaniya ya daɗe bai yanke kowace irin alaƙa da ni ba, ya daɗe bai mutu ba. Wanda duk ya fasa kuma ɗaukar mataki a kaina, Allah ya tsine ma uwar shi albarka. Uwar shi asara ta yi ta haife shi, kuma zina ta kai ta haife shi, wanda duk ya fasa yin wani abu. Ku saurare ni tukuna.
Yan uwa, tun jiya nake ta samun tambayoyi akan abin da ya shafi zancen maganan rasuwan shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. Yan uwa masoya suna ta tambaya wai yaya za a iya cewa Allah ya ji kanshi ko Allah ya ramshe shi. To hakikanin gaskiya a aƙidar mu ta yan ɗariƙa yan faila, duk wanda ya mutu yana zage Shehu Tijjani, mu a wurin mu ma kafiri ne. Eh, kafiri ne mu a wurin mu, aƙidar mu kenan yan Tijjaniya, aƙidar mu yan faila. Eh, amma da mutum zai zagi Shehu Tijjani kamin ya mutu sai ya tuba. Eh, to wannan ko da a ce ya fi Dr. Idris banna, to insha Allahu rabbi za ka iya cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi.
Amma a aqidar mu ta ɗan ɗariƙa, abinda zaka iya cewa iyalan shi, Allah ya baku haƙurin rashi, Allah ya baku haƙurin rashi, amma ka ce Allah ya ji kanshi bai inganta ba. Domin Shehu Tijjani yana gaya mana, man sabbana wa lam yatub mata kafiran fa wailul liman qad sabba jambi wa itrati. Shehu Tijjani ce duk wanda ya zage mu ya sake ya mutu bai tuba ba, to lallai zai mutu kafiri. Dr. Idris ya zage Shehu Tijjani kuma gashi ya mutu bai tuba ba. To yanzu za mu gasgata Shehu Tijjani ne mu tabbatar da cewa ya mutu kafiri, ko za mu ƙaryata shi ne mu ce a'a, bari mu ce Allah ya ji kan Dr. Idris? To saboda muna kira ga dukkanin 'yan Tijjaniya da 'yan faila, kai ko Shehu Ibrahim ka zaga, mu aƙidar mu lalle kuma baka tuba baka mutu kafiri zaka mutu. Domin Shehu Ibrahim shi khalifa ne na Shehu Ahmad Tijjani. Iz annani khalifatu Tijani muhibatun an Ahmad al-Adnani. Shi Shehu Ibrahim wakili ne, khalifa ne na Shehu Tijjani. Saboda haka abinda za ku iya gaya ma almajiran Dr. Idrisu, za ku iya cewa Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, amma cewa Allah ya ji kansa wallahi ba ta taso ba. Saboda haka mu ƴan Tijjaniya ne, mu ƴan faila ne, ba ma rufa-rufa, ba ma ɓoye-ɓoye. Nan in ba ku manta ba, akwai wani ɗan izalan Jos da ya zo ya ce ba a auren ƴan Tijjaniya, ba a sallama ga ɗan Tijjaniya, sannan idan ɗan Tijjaniya ya mutu ba a cewa Allah ya ji kai, sai dai a ce sannunku. To ina kira ga dukkanin ƴan Tijjaniya, ina kira ga dukkanin ƴan faila, duk wanda zai yi wa Dr. Idrisu ta'aziyya ko iyalansa ko almajiransa, kawai abin da zai ce, sannunku, Allah ya baku haƙurin rashi, amma zancen Allah ya ji kanshi bai taso ba. A aƙidar mu Dr. Idris ya yi mutuwar kafirci tunda ya zagi Shehu Tijjani kuma bai tuba ba. Ko Shehu Ibrahim ya ka zaga baka tuba, wallahi mutuwar kafirci zaka yi. Wannan ita ce aƙidar mu. Amma idan ɗan izala mai ɗan sauƙi sauƙi ne wanda baya zagin Shehu Tijjani, kamar irin su Sunusu Gumbi a Kaduna nan namu, akwai irin su Sunusu Gumbi, wannan in ya mutu ka ce Allah ya ji kanshi. In ɗan izala ya zama baya zagin Shehu Ibrahim, in ya mutu wannan ka ce Allah ya ji kanshi, amma mai zagin Shehu Tijjani ba cewa Allah ya ji kanshi. Wannan ita ce aƙidar mu, maganan gaskiya. Kamar Dr. Idrisu, sai dai mu ce Allah ya ba ku haƙurin rashi ya ku ƴan uwansa. Kawai addu'ar da za mu gasgata Faranta maka rai ko mu saba ka'idar Shehu.
Masu saurare, ina fatan kun ji shi da kyau. Sannan zan dawo. Wannan dama bidiyon mai minti 3 ne, ya yi shi minti 3 da saƙon 2. Zan dawo in kunna gaba gaba, in kunna nashi, sannan in yi ƙarin bayani kowa ya ji. Wannan saƙon ya sake shi ne a safiyar yau, a daidai lokacin da muke jimami da jin baƙin ciki da damuwar rashin da muka yi, a kuma daidai wannan lokaci ya sakar mana wannan saƙo. Har yanzu ina ba masu kira haƙuri, don Allah ku dakata da kira tukuna, ku jira ni.
Ƴan uwa, tun jiya nake ta samun tambayoyi akan abin da ya shafi zancen maganan rasuwan shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. Ƴan uwa masoya suna ta tambaya wai yaya
Da farko tambayo ya ce tun jiya ya samu saƙo, masoya suna ta kiran shi wai yaya za a iya yin ta'aziyya, za a iya yin saƙon ta'aziyya zuwa ga rasuwar da shi Dr. Idris, za a yi mai addu'a da ta'aziyya? Ana ta mai tambaya akan wannan.
Allah ya rahamshe shi. To hakikanin gaskiya,
za a iya mai addu'ar Allah ya rahamshe shi ko ba za a iya yi ba? Wannan ita ce tambayar da ƴan uwansa ƴan Tijjaniya suka mai, ga amsar da ya bayar.
Mu ƴan ɗariƙa ƴan faila, duk wanda ya mutu yana zage Shehu Tijjani, mu a wurin mu ma kafiri ne.
To yace a aqidar su ta Tijjaniya ƴan faira, in mun ce muku ku ƴan faira ne sai ku ce a'a su ɗan anti ne ƴan faira, in mun ce muku ƴan haƙiƙa ku ce a su ɗan anti ne. Inda yau gashi ya faɗa da bakin shi, ya ce a aqidar su ta Tijjaniya ƴan faira, duk wanda ya mutu yana zagin Shehu Tijjani
kafiri ne. Mu a wurin mu aqidar mu kenan ƴan Tijjaniya, aqidar mu ƴan faila.
Yawwa.
Amma da mutum zai zagi Shehu Tijjani kamin ya mutu sai ya tuba.
Yawwa.
To wannan
Dan haka abin da yake aqida a gurin su shine wanda duk ya mutu yana zagin Shehu Tijjani, wannan a aqidar su ƴan Tijjaniya ƴan faira, ya mutu kafiri. Amma inda ya tuba kafin ya mutu, to wannan kuma Allah ya karɓi tuban shi. Dalilin da yasa Dr. Idris ya zama kafiri, kuma mai ɓarota yake gaya mana a ƙarara, yake gaya mana a yau a irin ranar da muke jimamin mutuwar Dr. Idris kafiri ne, yayi mutuwar kafirci, yayi ridda. Dalilin da yasa yake gaya mana wannan ba fa dalilin su ba, dalilin ba shine ba dan Dr. Idris ya zagi Allah ko manzon Allah ba, ba don Dr. Idris ya saba wa Allah ko ya saba manzon Allah ba, a hujjar ita ce saboda Dr. Idris wai ya zagi Shehu Tijjani. Bari in ƙara maimaita muku kuji hujjar da ya bayar, dalilin da yasa dakta ya zama kafiri, da kuma dalilin da yasa ba za a yi mai gaisuwa ta ta'aziyya ba, ba za a jajanta mai ba, ba za a ce Allah ya ji kanshi ba, ba za a ce Allah ya masa rahama ba. Dalilin fa ba ya saba wa Allah ko manzon Allah ba ne, saboda ya saba wa Tijjani. Bari ku ji da kyau.
To hakikanin gaskiya a aƙidar mu ta 'yan ɗariƙa 'yan faila, duk wanda ya mutu yana zage Shehu Tijjani, mu a wurin mu ma kafiri ne. Kafiri ne mu a wurin mu, aƙidar mu kenan 'yan Tijjaniya, aƙidar mu 'yan faila. Amma da mutum zai zagi Shehu Tijjani kamin ya mutu sai ya tuba. To wannan ko da a ce ya fi Dr. Idris banna, to insha Allahu rabbi zaka iya cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Amma a aƙidar mu ta 'yan ɗariƙa, abinda zaka iya cewa iyalan shi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, amma ka ce Allah ya ji kanshi bai inganta ba. Domin Shehu Tijjani yana gaya mana man sabbana wa lam yatub mata kafiran fa wailul liman qad sabba jambi wa itrati. Shehu Tijjani ce duk wanda ya zage mu ya sake ya mutu bai tuba ba, to lallai zai mutu kafiri.
To Shehu Tijjani ne da ya faɗi maganar kuma sai ya faɗi hujja, sai ce Shehu Tijjani ne ya ce man sabbana wa mata kafiran, wato wanda duk ya zage su wai ya mutu kafiri, walam yatub mata kafiran, man sabbana walam yatub mata kafiran. Shehu Tijjani ce wanda duk ya zage mu kuma bai tuba ba ya mutu kafiri, inji Shehu Tijjani. Babu Allah ya ce, babu manzon Allah ya ce. Shi Shehu Tijjanin shine in an zaga an kafirta, saboda matsayinsa matsayi ɗaya ne da Allah, matsayinsa matsayi ɗaya ne da manzon Allah, domin su ne a addini wanda in ka taɓa su ka taɓa wato ainihin imaninka. To shi ma an zage shi an fita daga musulunci, in dai mutum ba tuba ba kafiri ne. Wannan shine babban laifin da Dr. Idris yayi, mai ɓarota ya zo wato ainihin ya tabbatar da cewa ba za ka mai addu'ar Allah ya ji kansa ba, ya amsa wa 'yan uwansa 'yan Tijjaniya da waɗanda kuma suke da aƙida irin tasu cewa bai halatta ba a ce Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama, saboda ya zagi Shehu Tijjani. Shehu Tijjani kuma ya ce wanda duk ya zage shi bai tuba ba to ya mutu, in ya mutu ya mutu kafiri. Wannan ne dalilin da yasa dakta ba Allah ne ya zaga ba, ba manzon Allah ba. To mun gode wa Allah. Dama a bukatan mu shine ya zama ba wai dama ya kafirta bane a gurin ku dan ya saba wa Allah ko manzon Allah. Yau ga shaida ta fito karara. To mun ji daɗin wannan shaida kuma mun gode, alhamdulillahi, da ya zama Dr. Idris ya bar duniya, ya zama duniya a matsayin bai saba wa Allah da manzon Allah ba da shaidar ɗan ɗariƙa. A'a, wato saboda ya saba wa Shehu Tijjani, saboda ya zagi Shehu Tijjani. To kuma dama mu abin da muke cewa, ai ba aiko mana Shehu Tijjani ba, Allah da manzon Allah, Allah ya aiko mana. To alhamdulillahi, Dr. Idris Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi, Allah ya masa rahama. Allah ya ɗau rayuwarsa bai saba wa Allah ba, bai saba da manzon Allah ba, kamar yadda ka faɗa ya kafirta ne a gurin ku. Dalilin da yasa ba za a mai addu'a ba, dalilin shine saboda ya zagi Shehu Tijjani. To daga nan ne zan sauka akan shoulder, kuma wanda duk yake bibiya ta, wanda duk zai ji ba daɗi ba, don Allah ya yi haƙuri. In dai dalilin zagin Shehu Tijjani yake sa a kafirta, kuma ya sa mai ɓaro ta yi mana wannan cin mutunci a irin wannan rana da muke cike da jaje, saboda yana ƙudurta cewa Dr. Idris ya zagi Shehu Tijjani, duk da cewa mu a karantarwarsa ma ba mu san inda ya zagi Shehu Tijjani ba, ba mu ga wannan gurin ba, ba kuma mu ga, mun san cewa yana da yaƙar abubuwan da Shehu Tijjani ya zo da su na kafirci, kamar da'awar kowa Allah ne. Wannan aƙidar Tijjaniya ce, aƙidar Tijjani ce cewa kowa Allah ne. Mun san Dr. Idris yana yaƙar wannan, kamar da'awar wato ainihin Allah na hululi cikin bayi, bayi na hululi cikin Allah. Mun san wannan aƙida ta Shehu Tijjani, Dr. Idris yana yaƙarta. Kamar aƙidar 'yan Tijjaniya da suka ɗau suka ce Shehu Tijjani yana da muƙamin annabawa 100 ko dubunnai. Mun san Dr. Idris yana yaƙar wannan, kuma yana fito da fito akan wannan, mun sani. To waɗannan shine, in dai shine zagi a gurinku, to albishirinku, yanzu muka fara zagin Shehu Tijjani, don yanzu muka fara karanta aƙidunku na kafirci, aƙidun Shehu Tijjani na cewa Salatul Fati ta fi Alƙur'ani, na da'awar da yake ana mai wahayi kamar yadda ake wa sauran annabawa wahayi. To yanzu muka fara karanta su, amma yanzu ba karatu nake so yi ba, irin abin da nake so na yi. In dai wannan shine laifin Dr. Idris, to albishirinku, wannan yanzu aka fara, kuma za ku ci gaba da ganin jeren giyar saƙonni a kai. In dai aƙidar Tijjaniya ce, aƙidar Shehu Tijjani ne, yanzu muka fara karanta ta, kuma yanzu muka fara karatu akan ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun gudu. Sannan na biyu, in dai zagin Shehu Tijjani zai sa a kafirta, to Allah ya tsine ma Shehu Tijjani albarka, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi.
Wanda isilar ɗaura auren Shehu Tijjani da uwarsa, Allah ya tsine musu albarka. In dai zagin shi ke sa a kafirta, to na zage shi, Allah ya tsine ma Shehu Ahmad Tijjani albarka. Allah ya tsine mai albarka, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi albarka. Ni ma na daɗe ban zama kafiri ba. In dai wannan shine kafirci a gurin ku, to Allah ya tsine ma Shehu Tijjani albarka. Dan kuka shi ke ja ma uwarsa zagi. Da haka wannan shine saƙon mu zuwa gare ka mai ɓarota, da kai mana wannan cin mutunci a irin wannan ranar, to muna roƙon Allah ya tsine ma Shehu Tijjani albarka. Duk dai zagin shi ne yasa Dr. Idris ya kafirta, to dukkan mu mun kafirta. Ni ma yanzu na tsine mai albarka. In dai ba ƙaryar walitaka da kuke da ƙaryar cewa kun isa kun yi kaza, in dai wannan abin da kuke da'awa ba ƙarya ba ne, don Allah Shehu Tijjani kare bana in kwana yau, Allah ya tsine mai albarka. Uwar da ta tsuguna ta haife shi, Allah ya tsine mata albarka. Ƴaƴan banza matsiyata, ku yi haƙuri masoyana da waɗanda ba za su ji daɗi na yi zagi ba, ku yi haƙuri, mu ci gaba da jin matsiyaci. Allah ya tsine ma Shehu Tijjani.
Da Idris ya zagi Shehu Tijjani kuma gashi ya mutu bai tuba ba. To yanzu za mu gasgata Shehu Tijjani ne mu tabbatar da cewa ya mutu kafiri, ko za mu ƙaryata shi ne mu ce a'a, bari mu ce Allah ya ji kan Dr. Idris? To saboda muna kira ga dukkanin 'yan Tijjaniya da 'yan faila, kai ko Shehu Ibrahim ka zaga, mu aqidar mu lalle kuma baka tuba baka mutu kafiri zaka mutu.
Na'am. Dan haka ya ce ko Shehu ya ce yana kira ga dukkan 'yan ɗariƙar Tijjaniya, kar wanda ya kuskure yayi addu'ar Allah ya ji kan Dr. Idris, Allah ya masa rahama. Yace kuma a aƙidar su ba wai Shehu Tijjani ba, ya ce ko Shehu Ibrahim Inyas ka zaga, aƙidar su in dai baka tuba ba kai kafiri ne, to shi ma Inyas ɗin Allah ya tsine ma uwar shi albarka, shi ma Inyas ɗin Allah ya tsine mai albarka, Allah ya tsine mai albarka, Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine mai da shi da Tijjanin.
Shehu Ibrahim shi khalifa ne na Shehu Ahmad Tijani. Iz annani khalifatu Tijani muhibatun an Ahmad al-Adnani.
To Shehu Ibrahim Inyas shi ma an ka zage shi ka kafirta, saboda shine khalifan Shehu Tijjani, id annani khalifatu Tijjani, shi ma an ka zage shi, shi ma ka kafirta, saboda shine khalifan Shehu Ahmad Tijjani. To muna roƙon Allah shi ma Allah ya tsine masa albarka, uwar da ta tsuguna ta haife shi ita ma Allah ya tsine mata albarka. Na so in nemo hotonsa ne tunda ina da hotonsa da littafansa, sai na nuna shi sannan tsine mai albarka. Ga diwani nan kusa. Shi ma saboda khalifa, shi ma saboda khalifan Tijjani ne, shi ma duk wanda ya zage shi ya kafirta. To Allah wannan mutumin Allah ka tsine mai albarka, wannan mai kwala-kwala idan Allah ka tsine mai albarka. Mun daɗe ba mu yarda ba. In dai zagin waɗannan matsiyatan, waɗannan tsinannun la'anannu da suka kawo bautar kowa Allah, in dai zagin su shine kafirci, to mun daɗe ba mu kafirta ba akan zagin waɗannan. Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tsine wa Inyas, Allah ya tsine wa Tijjani. Sun kawo mutane kafirci a ƙasa. Shi yanzu wannan tataccen matsiyacin mazinaci, duk ƙasar da ya je matan shi sun fi 100, duk inda ya je sai ya yi aure matsiyaci. Yau ba karatu muka zo yi ba, irin abin da kai mana mai ɓaro ta shine muke mayar maka. Dan kuka shi ke jawo ma uwarsa zagi. Duk wanda ya ji zafi cikin yan Tijjaniya in ya yafe min, in bai yi karata ba, Allah ya tsine mai uwar shi albarka. Duk wanda ya ji zafin na zagi Tijjani da Inyasi, in bai ɗau mataki a kaina ba, Allah ya tsine mai albarka. Duk wanda bai ji daɗi a ransa ba, in kuma kana mu'amala da ni ne ba, kin kuma zaka yanke mu'amala da ni don waɗannan, in baka yanke mu'amala da ni ba, kai ma Allah ya tsine ma albarka, Allah ya tsine ma uwarka albarka. Tsinannun banza. Waye Tijjani? Uwar da ta haife shi uwarta, Allah ya tsine mata albarka. Waye Tijjani? Waye Tijjani? Allah ya tsine ma iyayensu. Mutanen da suka kawo shirka a ƙasa, suka kawo kafirci a ƙasa, suka kawo bautar wani Allah, suka ɗau matsayin annabi, suka ɗau matsayin Allah, suka ba wa kawunansu. Su ne za ka zo ka ce wai in an zage su, wai dan an zage su an kafirta. Baka san irin abin da muka ji ba ko? Baka san me muke ji ba ko? Mu za ka zo ka kalla ka riƙa gaya wannan maganar a irin wannan ranar? Allah ya tsine mu Tijjani. Tijjanin ya ci kutumar ubansa. Allah ya tsine mai albarka. Duk masoya na da ba za su ji daɗin abin da ne ba, don Allah ku yi haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya tsine mu Tijjanin. Kuma ci gaba da jinsa.
Wakili ne, khalifa ne na Shehu Tijjani. Saboda haka abin da za ku iya gaya ma almajirai
Idrisu, za ku iya cewa Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku haƙurin rashi.
Amma cewa Allah ya ji kansa, wallahi ba
Ya ce abin da za ku iya yi sai dai ku ce Allah ya ji kan Allah, Allah ya baku haƙuri, Allah ya baku haƙurin rashi.
Ta taso ba. Saboda haka mu 'yan Tijjaniya ne, mu 'yan faila ne, ba ma rufa rufa, ba ma ɓoye ɓoye. Nan ba kuma
Saboda su 'yan faira ne, 'yan Tijjaniya ne, ba sa ɓoye-ɓoye, ba sa rufa-rufa. Su 'yan Tijjaniya ne, 'yan faira ne. Da haka bai halatta a yi wa Dr. Idris a ce Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama ba, saboda su 'yan faira ne, ba sa rufe-rufe, ba sa ɓoye-ɓoye. To mu ma Ahlus Sunna wal Jama'a ne, kuma masoyan Dr. Idris ne, masoyan Allah da manzon Allah ne. Mu ma ba za mu ɓoye ba. Allah ya tsine ma Tijjani, Allah ya tsine ma Inyas, Allah ya tsine ma iyayensu, la'anannun banza, tsinannu kafirai. Allah ya tsine musu. Wallahi mu ma Tijjani kafiri ne, arne ne a gurin mu. Inyas kafiri ne, fasiki ne, arne ne a gurin mu. Mazinata, tsinannu, yan iska. Mu ci gaba da jin shi.
Da ba akwai wani ɗan izalan Jos da ya zo ce ba a auren 'yan Tijjaniya, ba a sallama ga ɗan Tijjaniya, sannan idan ɗan Tijjaniya ya mutu ba a cewa Allah ya cikin, sai da ce sannunku. To ina kira ga dukkanin 'yan Tijjaniya, ina kira ga dukkanin 'yan faila, duk wanda zai yi wa Dr. Idrisu ta'aziyya ko iyalansa ko almajiransa, kawai abin da zai ce, eh, sannunku, Allah ya baku haƙurin rashi. Amma zancen Allah ya ji kanshi bai taso ba. A aƙidan mu, Dr. Idris ya yi mutuwar kafirci tunda ya zagi Shehu Tijjani kuma bai tuba ba. Eh, ko Shehu Ibrahim ya ka zaga baka tuba, wallahi mutuwar kafirci zaka yi.
Da haka aqida su, tunda Dr. Idris ya zagi Shehu Tijjani ya mutu, ya yi mutuwa kafirci. Tunda ya zagi Inyasi ya yi mutuwa kafirci. Zagin Tijjani da zagin Inyasi kafirci ne. Bai kafi ba fa ya kafirta ba ne saboda ya zagi Allah ko manzon Allah. Ku ji mutane gaban nan da kyau, ku gane mutanen nan sun fi fifita Tijjani akan Allah da manzon Allah. Dr. Idris wai ya kafirta ne saboda ya zagi Tijjani. Hujjar ba ya bata da Allah ba, ba ya bata da manzon Allah ba. Tun da dama bai yiwuwa ka zargi dakta akan wannan, don rayuwar shi gaba ɗaya akan kare tauhidi, haƙƙin Allah da ba raba shi da na manzon Allah, da kare haƙƙin manzon Allah da na wani. Tunda ku duk kun zo kun haɗa guri guda, da haƙƙin Allah da na manzon Allah da na Inyasi da na Tijjani, duk kun buge guri guda. Tsinannu, mutanen banza, kafirai. Dr. Idris ya zama kafiri ne saboda wato ainihin ya haɗe aikin Allah, ya zagi Shehu Tijjani da Inyasi. Da haka aƙidar su 'yan Tijjaniya, 'yan faira, duk wanda bai ji daɗin abin da na yi ba cikin 'yan Tijjaniya, to ɗanku ne mai ɓaro ta ya jawo muku, kuma bai san mun fi shi ɓaro ta ba. Irin wannan maganganun mun iya kowane iri. Inda ya zo ya ja aya, ya ja hadisi, wallahi za mu zo mu ja aya, mu ja hadisi, mu yi karatu. Amma tun da maganar Tijjani ɗan iska, maganar Inyasi ɗan iska ika ɗauko ika kawo ita ce hujja, to mu kuma mu ma abin da ishi za mu yi. Allah ya tsine ma Tijjanin, Allah ya tsine ma Inyasi, duniya ta mutu gaba ɗaya. Duk ɗan Tijjaniyan da bai blocking ina ba, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi. Wanda duk ya ji abin da ba daidai ba ne, in yana da damar ɗaure ne bai ɗaure ne ba, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi. Wanda bai iya zuwa ya ɗau mataki a kaina ba, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi. Allah ya tsine ma Tijjani da Inyasi. Ai ba karatu za mu yi maka ba, tunda ba karatu ka zo ka yi ba. In iskan banza, mutanen banza.
Wannan ita ce aƙidar mu. Amma idan ɗan izala mai ɗan sauƙi sauƙi ne wanda baya zagin Shehu Tijjani, kamar irin su Sunusu Gumbi a Kaduna, wannan namu akwai irin su Sunusu Gumbi.
Wato idan ɗan izala mai sauƙi sauƙi ne wanda ba su bai zagin su, bai sukar su, wannan ba su da matsala da shi. To mu ƴan izala ne masu zafi zafi. Mu muna zagin Inyasi, Allah ya tsine ma Inyas. Muna zagin Tijjani, Allah ya tsine ma Tijjani. Mu ba mu da sauƙi. Mu ma daga yau ka daina alaka da mu, kuma ka riƙa alaka ta musulmi da kafiri da mu. Yawwa, mutanen banza, mutanen wofi. Akwai kafiri irin Tijjani? Akwai ɗan iska irin Tijjani? Akwai fasiki kafiri la'ananne irin Inyasi? Wawan banza.
Wannan in ya mutu
Wallahi ka fi ƙarfin kai in zage ka mai ɓaro ta, wallahi sai in zage Inyas.
Shehu Ibrahim in ya mutu wannan
Wallahi kuma wallahi ka fi fitowa, in dai zagin da ne musu bai ishe ka ba, in dai ba bai ishe su ba, bai ishe ka ba, don Allah ka kuma fitowa ka faɗi wata mummunan magana kan Dr. Idris. Don Allah ka fito. Dr. Idris ya yi ƙarshe mai kyau wallahi, kuma ya yi ƙarshen da ko Tijjani da Inyasi wallahi ba su yi shi ba. Wallahi Dr. Idris ya yi ƙarshe mai kyau. Inyas da mai ya cika? Wallahi Dr. Idris da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ya cika. Inyas ka abin tuko ya faɗa, gashi nan muna gani da mai ya cika. Tijjani da mai ya cika? Mutanen banza. In dai mai ɓarota Baka ji in dai abin da kai wa dakta bai ishe ka ba, don Allah ka fito gobe ka ƙara wa in uttum udna. Ai Allah ya ce fa mani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Mu abin da kai mana akan Dr. Idris ya fi ƙarfin zagin da muka yi. Dakta ya rasu ya bar duniya yau, ka fito muna cikin jimami, ko kai gawar shi kabari ba ai ba, ka fito ka ce mana kafiri ne, arne ne. Kana jiran kuma mu zo mu ce Tijjani radiyallahu anhu, mu ce Inyasi radiyallahu anhu. Duk mai jiran haka cikin ahlus sunna ko ƴan izala ko ƴan ɗariƙa, duk mai jiran wai ya ji kuma mun zo mun sassauta wa wai Tijjani da Inyas, shi ma Allah ya tsine mai albarka. Uban Tijjani, uwar Inyasi, tsinannen banza, tsinannun banza, tsinannun wafi. Da haka da mai barota da su mai singileti da duk wanda zai fito tun daga kan furon makari zuwa ɗahira Bauchi zuwa duk rankatakaf ɗinku, duk wanda zai fito ya faɗi mummunan magana akan Dr. Idris, in ya fasa Allah ya tsine ma uwar shi albarka. Tun daga kan Ɗahira Bauchi, Ibrahim Ɗahira Bauchi, Makari, da dukkan waɗannan shugabannin naku, ba wai waɗannan ƙananan yaran ba, da ku duka, duk wanda ya fasa fitowa ya faɗi wata magana ta zagi ko ta suka akan Dr. Idris, in ka fasa Allah ya tsine ma uwar da ta haife ka. Duk wanda ya fasa Allah ya tsine mai. Mu je zuwa da mu da ku dan halaka fasa, wanda duk ya fasa mu da ku Allah ya tsine mai albarka. Wanda duk ya fasa fitowa Allah ya tsine mai albarka. Allah ya tsine mai Inyasi da Tijjani. Masu kira kowa na bashi dama, kowa zai da iya kira, ga number waya ta na. Za a iya waɗanda ba sa Najeriya za su iya kira na ta WhatsApp. Har ɗan Tijjani ya shigo, duk wanda ya fasa shigo Allah ya tsine mai albarka. A'a, ga number kira nan 09039517169. Kawai kai Dr. Jamil da Abu Aisha kun zo kuna raddi, kuna lallaba su, kuna lallaba su, kuna lallaba su. Waye abin lallabawa a cikin su? Assalamu alaikum Malam Tayyib.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hayyakum Allah, akramakum Allah.
Hayyana Allahu jami'an. Daga ina kake kira, me sunanka?
Ayu iyaka, sunana Comrade Asalafi, ina kiran ka daga Sokoton Shehu.
Comrade Asalafi, ya Sokoto?
Alhamdulillah, Sokoto muna cikin jimami da bakin ciki, amma duk da Allah ya fi mu son shi duk sanda muke mishi.
Wannan gaskiya ne.
Subhanahu wa ta'ala ya yi mai rahama, ya karɓi kyawun ayyukan shi, ya yafi kusakuran shi da dukkanin malamanmu na sunna.
Amin summa amin.
Farko da ya ƙara dan ƙara kwantar san muna da hankali, dama tashin hankalinmu kada mutuwar tashi ta zama buɗe wata ƙofa, sai subhanahu wata'ala ya shiga cikin lamarin.
Haka.
Ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya ƙara haɗa kawunan malaman mu.
Amin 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 summa amin.
Suke raye kan Ubangiji Allah ya kare musu mutuncin su.
Amin.
Allah ya arzuta su da mu gabaki ɗaya da istiqama da sabati akan sunnan mu.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin summa amin.
Da kuke ƙoƙari, Ubangiji Allah ya ba ku ikon da dukkanin mu ya ba da ikon bin hanyar da suka bi kuma fiye da hakan.
Amin summa amin.
Allah ya karɓi kyawun ayyukan su.
Amin summa amin.
Sannan makumullah, maganar mai baruta.
Na'am.
Kamar idan kare ya haushi, dole sai an bari kare ya yi haushi ko ya yi murna mutuwar zaki.
Haka.
Saboda zaki ya hana mai komi. Allah ya ba shi ƙarfi ta kowane gefe, zai iya mai mulkin mallaka, yana da baki, kowane hikima yana da. Irin mai baro ta, akramakumullah. A tabbas mai baro ta yayi magana muna cikin addini, amma ni lokacin a tsakani da Allah ban ɗauki mai baro ta irin mutumin da yake da ko cikin mahaukata mahaukata da ya ce mahaukata masu hankali lokacin da suke da hankali su saurari irin mai baro ta ba. Magana ta domin Allah. To akramakumullah, da a wadda shi dokta ya kake nan, wannan addini ne suke na wannan da ya tasu.
Haka.
Ba su da alaƙa da addinin musulunci.
Haka.
Akramakumullah, mutum ya mutu yaushe za wani ƙaton ba za ya ce wai haka ɗaya ya zo ya kafirta shi? Babu aya, babu hadisi.
Wallahi malam Tayyib, abin da ya bata mini rai, abin da ya bata min rai, da ya kafirta dakta, da ya kawo hujja cewa a'a saboda ya zagi Allah ko manzon Allah, wai sai ya ce wai saboda ya zagi Tijjani. To waye Tijjani? Uban waye? Waye uban shi?
Ba dan Kowa na ba kaskantacce na bai da tarihi, wasan shi walakantacce na.
Sai da a shekarar 1150 da manzon da barin annabi daga duniya, sannan fa uwar shi ta haife shi, kuma shikenan kawai dan an zage shi sai ya zama kawai mutum ya kafurta. Waye shi?
Na akramakum Allah, to Allah tunda na samu dama zan ba da shawara daga ƙarshe.
To.
Dama ko Allah subhanahu ta'ala yana amfani da kowa in ya so domin kawo wata maslaha ga wasu al'umma ko kuma kawo wata hukuma ya jarabci wasu al'umma.
Haka.
Kowa Allah ya suna aiki. Akramakum Allah, shawara ku yi amfani da ilimi da damar da gare ku na ƙoƙarin ce za a yi ire-iren wannan farkokin musamman tsakanin ɗalibai da mu masoya mabiya aqidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko da yaushe wata ƙofa a ɗan dinga kai zuciya nesa. Wallahi na ji daɗin ganin wannan abin da kai. Baka san iya baraka da ire-iren ku in kuka fito kuna magana akwai wanda suke saboda dama shi dan yana nan bai da mu.
Haka.
Abin da kake sananne ne garin. Allah ya saka muku da mafificin Allah ya ƙara haska muku ga hanyoyin ƙara haɗa kan al'umma ahlus sunna na duniya gabaki ɗaya.
Amin, amin. Amin.
Ina fata Allah subhanahu ta'ala ya sa duk abin da aka yi ana yi dan shi kuma ya yadda ya amince ya kuma ya ba da sakamako a kai.
Amin, amin. Amin summa amin dai. Allah ya saka da alkhairi. Mun kuma gode da nasiharka. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda ba sa Najeriya, kamar yadda mu faɗa, za a iya kira kai tsaye ta WhatsApp da the same da ita wannan number ɗin, wanda kuma yake nan zai iya kiran mu kai tsaye. Amma kawai ka zo ka yi magana, ai ba zai yi mu ƙyale shi a irin wannan ba, tunda wawuta ne. Mun san cewa ai ba kowa ke bi shi ba, amma ba za mu ƙyale shi ba, saboda ai bai mana a gabar da za mu ƙyale ba. Ai li kulli makanin maqal. Ya kamata ya lura da zarfin zaman da zarfin na makan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na me sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Muhammad Bello Yola, ina kiranka daga nan Jaji.
Nan ina?
Jaji.
To Muhammad Bello, ya gajiya, me sakonka?
Alhamdulillah malam, sakona shine shi dai malam muna mishi addu'a, Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamshe shi.
Amin summa amin.
Wannan babban rashi ne wanda muka yi, wanda mai da gurbin irin su malam ba ƙaramin aiki ba.
Ga wannan gaskiya ne.
Kuma ya malam ban san wani abu ba, malam ya fara da'awa ma wasu tun ba a aikin su ba.
Haka ne.
To Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi.
Amin, amin summa amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Sunana Muhammad Bello daga Jabi.
Masha Allah. To ma Malam Muhammad Bello, mun gode, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin ya Allah.
Muna godiya. Da haka duk ɗan Tijjaniyar da ya ji zafi, duk wanda ya ji zafi mun tsitsine ma Inyas da Tijjani. To don Allah ya kuma fitowa ya zo ya fito ya zagi dakta, ko ya fito ya ce dakta kafiri ne. Mu gaya maka asalin kafirai tantire Tijjani da Inyas, ɗan iskan banza mutane wofi. A daidai lokacin da ga wasu nan wanda duk bai ji daɗi ba, ku kira shi ku gaya mai ya gyara. In kuma daidai ne abin da ya ci gaba, in dai ɗan halal ne shi mai ɓaro ta ya fito ya ci gaba. Da mu da shi shege kafasa. Masu bautar Inyas da Tijjani mutanen banza. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, malam ya gajiya, daga ina kake kira, mai sunanka?
Daga Maiduguri, Muhammad Hassan.
Malam Muhammad Hassan, to ya gajiya, kana ka ji saƙon mu ko?
Na ji saƙon, Allah ya saka muku da alkhairi.
To muna godiya, Allah ya saka mana gaba ɗaya, kuma Allah ya ba ku ladan saurara.
Shi wannan mahaukacin da ya fito yana wannan bakin ciki ne ya karan shi.
Kwarai.
Saboda Allah yana nuna musu aya amma ba ta fahimta irin mutuwa.
Sosai. Sosai.
Sai tunanin cewar iya da Idris da suke tsine ma da a duniya Tijjani, duk wani ahli sunna yana tsine ma wanda suka zo suka bata addinin Allah.
Haka ne, haka ne.
Kuma za mu ci gaba da tsine musu.
Kwarai. Kwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi dan uwa.
A'a, duk wani ahli sunna wanda ya san tauhidi. To dole ya tsine ma wanda suka zo suka bata tauhidin Allah.
Kwarai.
Dan haka Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Su to ce bai kamata a ɗau zafi a wannan ba, bai san me yake yi ba ne.
A haba da Allah. Ai dama na ƙyale ne kawai in dawo Juma'a. In yi in huta in yi la'asar. Ba yadda za a yi da ƙyale wannan abun.
Ai in shi mai hankali ne ko shi ba musulmi ba ne yau bai kamata.
Ga littafan nasu nan na cike da kafircin da zaka iya nunawa, inda Tijjani ya ce shi Allah ne, inda Tijjani ya ce kowa Allah ne. Ga su ɗan anta suna yin bidiyo ƙarara suna nunawa.
Sun ce wannan shine Tijjaniya, wannan ita ce Inyasiya. Gashi nan ƙarar kullum muna da littafin, kullum gashi nan, gashi nan a karance, kuma wani zai fito i bidiyo. Akwai yaron dan anti da ya fito shekaran jiya jiyan nan fa, ya ce duk wanda ya ce Inyas ba Allah ba ne kafiri ne. To kuke da ku da kuke da wannan kafircin, ku ba mu ce muku kafiran ba, muna ɗaga muku kafa a wasu guraren. Kawai shine zaka zo ka ce dakta ya kafirta wai saboda ya zagi Tijjani. Allah ya tsine ma uwar Tijjani.
Amin. Kuma duk wanda suke cewa wai tsakanin Tijjaniya da yan faira akwai bambanci, to gashi shi ne tashi.
To gashi yanzu abin da ya faɗa, ya ce su 'yan Tijjaniya 'yan faira, da sai su ce wai da Tijjaniya da faira da bambanci.
To duk wanda yake raba sai ya shiga taitayin su.
To yanzu sai ya shiga taitayin shi, duk abu guda ne. Allah ya saka ma da alkhairi dan uwa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin malam, sai an jima.
Muna godiya, muna godiya. Next. Daidai muke da kowane irin ɗan iska, daidai muke da ku wallahi, kuma daidai muke da zamaninku. Yawwa, in baka son a zagi babanka, kar ka zagi baban wani. Yawwa, ga number da ake kira nan, 09039517169. Za ka same mu kai tsaye a wannan number. In baka so a zage ka, kar ka zagi wani. In baka so a zagi babanka, kar ka zagi baban wani. Renin wayo. Mu Dr. Idris ya fi mana Tijjani wallahi, ya fi Inyasi. In baka sani ba, daga yau ka sani. In baka sani ba, yau ka ji. Ka ƙara taɓa Dr. Idris ka gani. Inda yana raye sai mu bar shi ya kara kanshi, ya fito mai maka da amsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da wuni.
Yawwa, ka yi ni lafiya, ya gajiya? Wa sunanka, daga ina kake?
Sunana Yunusa Umar Ambursa daga Kebbi State.
To Malam Umar, ya Ambursa, ya Kebbi?
Alhamdulillah.
Ka ji topic da muke tattaunawa?
Na ji.
Na'am.
To, da Allah mana wani mama ta ji, Allah ya ji ma da rama.
Amin summa amin. Muna roƙon Allah ya jaddada rahama ga malam.
Allah ya masa rama, Allah ya kyauta wa yanka.
Amin summa amin.
Da Allah malam sa da kuwa ina baya son muna biye ma yaran, saboda yaran ba su yi karatu ba sun yi.
A ina, ai malam, in ba ai wannan gaba sai mun biye musu. Don Allah, ka taba jin ina zagi irin wannan?
Ban taba ji ba gaskiya.
To ka ƙyale kawai. Duk irin ma'aunin da suke tunanin za su auna, za mu iya aunawa da shi. Yanzu ai nayi ne, in suna da masu hankalin cikin su, su kira shi su hana shi. In babu, don Allah ya fito i bidiyo na gaba.
Wasu ba da
E kuma jira mu. Ai malam, ka yi haƙuri. Ai ita da awar haka ta gada, akwai lokacin da ake zafi, akwai lokacin da ake sanyi. Amma ai rashin mutunci ne da malam da cin mutunci a irin yau, tun ba a kai gawa bawan Allah nan ba, a ce wai mai baro ta ya fito imana wannan, kuma babu hujja, babu aya, babu hadisi, kuma sai mu ƙyale shi, kuma sai mu zo mu mai karatu? A ba za mu biya mai karatu ba. Za mu zagi wanda yake jin zafi in an taba, sai mu zage shi. Yanzu shi ya jawo mu dan kuka, ya jawo mu uwarsa zagi. In ya isa ya kuma fitowa ya taba su.
Ana duk ga sunan muna gani, yaro ko da aka haife ko da aka wani mamashi, malam na karatu, amma yaro ya zo shi da kyamara yana zagin malam. Kai alamu ne na yaro bai je makaranta ba.
Ka gani?
Wallahi alamu ne na yaro bai ma san me yake. Duk wanda yake zagin malam ya shi za ta yi.
Inda kunya malam, inda kunya, dan Tijjaniya ma ya kamata ma ya zagi ahlus sunna? Kai daga ga abin zagi a cikin ku kullun, kun gagara da dan anti, kun gagara da su Anisi, su Alhaji Anisi, duk ga sunan.
Wala Allah ya bani kawai, Allah ya ma Allah rahama.
Amin summa amin. Mun gode dan uwa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, na gode.
A'a, inda duk ya ji zafi ya daɗe bai ji zafi ba. Da haka masoyan mu, ku yi haƙuri, ba ɗabi'a mu ba ne zagi. Yawwa, dalili ne kawai ya kawo haka. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Yawwa, ni ba abin da zan yi na rama in ba face in rama kan Tijjani ba da Inyasi. Ni ban da abu sa'a wallahi sai su.
Gane cewa babu ciwon da ya fi damun mutane.
Wallahi sai su. Yawwa, ni sa'o'i na kenan. Yawwa, kuma ya daɗe, ya daɗe mai ɓaro ta, ya daɗe bai ci gaba da ƙwaƙulo ba. Ka duba ga hatta Baffa Hotoro.
Su yi haƙuri su zama
Hatta ku yi haƙuri. Hatta Baffa Hotoro da ya ji zafi, hankalin shi ya tashi, irin kukan da ya yi da hawayen da ya zubar, wai sai da mai ɓaro ta ya ɗauko bidiyon Baffa Hotoro yana mai izgili, yana mai dariya, yana mai wulaƙanci.
To muna nan muna jiran ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dan uwa, ya kake, me sunanka?
Malam, kana magana da Mustapha Sani a Zamfari.
Malam Mustapha Sani a Zamfari, ya gajiya?
Alhamdulillah malam, barka da ƙoƙari.
To ka ji abin da muke tattaunawa.
Wallahi na ji malam, ai abun ne saboda rashin kunya irin nasu, su suna da bakin da za su zo su irin wannan maganganun na banza akan dokta.
Kwarai.
Wallahi rashin kunya ta yi tsauri. Wannan inda a ce mutum yana da hankali, ba ma ilimi ba, in dai yana da hankali ai bai dace irin wannan maganar ba.
A to in ma dai sun yi kam, wallahi na tabbata duk ɗan Tijjani in Ɗahiru Bauchi iji zagin da na yau, wallahi ba zai iya bacci ba. Wallahi in maka ya ji zagin da na yi Tijjani yau, wallahi na san ba zai iya bacci ba. To kuma wallahi komai ba yi ba, su ci gaba da barin ƴaƴansu suna zuwa suna man mutane wannan wulakanci.
Ubangiji Allah ka ɗaukaka, Allah ka tsarkake maku zukatan.
Wallahi in ban yi wannan abu ba, duk wanda ya ji zafi ko bai ya ji ban yi na yi zagi bai ji daɗi ba, ya haƙuri. Wallahi in ban yi wannan abun ba yau, wallahi ba zan iya bacci ba. In ban zagi in yi da Tijjani ne ba, wallahi ba zan huce ba. Wallahi wallahi ba abin da zan yi na huce bayan wannan. Na rantse da Allah. Idan har abin da na yi laifi ne, to ina son kuma ka kalli shi abin da Mai Ɓaro ta yi kuma wani irin laifi ne.
A ba na ci ai ya fi
Da wanda i zagi fasikanci ne, da wanda kuma i kafurta mutum fa.
Ya kafir yau.
Kuma ka kafirta dakta haka kawai, wai ba aya ba hadisi, wai saboda ya zagi ya zaɓi, wai ya zama kafiri ne saboda ya zagi Tijjani. Wai ba ma Tijjani ba, Inyas ma da yake dan shekaran jiya jiya gashi nan da matan shi ko ina in ka zaga mazinaci, duk ƙasar da ya je sai ya auri mace ya ajiye, duk inda ya zaga ya sai an bashi mace ya kwana da ita, tataccen mazinaci fasiki. Wai shi ma in ka zage shi, wai kai ma in baka tuba ba, wai in ka mutu kai ma kafiri ne. Da haka ya mutu, dakta ya mutu ya zage su bai tuba ba, da haka kafiri. To Allah ya tsine musu albarka.
Amin ya hayya.
Mun gode Malam Mustafa.
Na gode sosai malam, Allah ya saka alkhairi.
A'a, kai fasikai ma. Allah ya sa mu dace. Da haka waɗanda duk su ji babu daɗi, kowa ya yi haƙuri. Yawwa. Allah ya sa mu dace. Ina ga masu kira, ina ga idan sun ƙare za mu haƙura haka. Yawwa. Za mu rufe, saƙona ya isa kuma hankalina ya kwanta. Kuma na isar da abin da nake son isarwa. Yawwa. In dai Tijjani ba waliyin ƙarya ba ne, to don Allah kai ne wannan kwana yau. Kare banni na kwana don girman Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, me sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Usman daga Gombe.
Malam Usman, ya Gombe?
A lafiya kana, alhamdulillah.
To ina jin ka.
Kuka ji da haƙuri.
Wallahi haƙuri da godiya.
Allah Ubangiji ya ji kamala, Allah ya gafarta masa.
Amin summa amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin, mun gode, mun gode.
Wayannan kuma ai da Tijjani da Inyasi ai ba sanin ka ba ne kai. Ai kana ilimin ka.
Ai malam, da ka banni da su, ni level ɗina ne su.
A to ai ma ka bi shi, ai ka bi shi.
Wallahi haka ne.
To kai da ka yadda da Allah, ka yadda da manzonsa.
Wallahi haka ne.
Kai da kai riƙe tauhidi, kuma ya kake haɗa kanka da wanda ba su da tauhidi?
A dama wai sa'o'ina ne wajen rigima, amma kam dama za a yi ni matsayi na ɗaya da Tijjani ko Inyas. Wallahi na fi su har a gurin Allah.
Wannan babban club ba ne, ai dan clubin ne.
Kwarai.
Ba gidan club yake zuwa ba.
Sosai.
A to kuma kana haɗa kanka da su. Kai da ka sha tauhidi.
Kwarai.
A to kuma ai kai wasu an su ba ne ai.
Sosai. Wallahi magana ka gaskiya ce, magana ka haka ne.
Insha Allah zagin datta ba abin da zai kawo masa sai ma ƙara ɗaukaka.
Kwarai da gaske.
To ci gaba da da'awarsa.
Kwarai kuwa.
Ai da wani abun duk malamin tauhidi ko kuma malami na sunna sai bayan ba shi ne ma karatun nasu za su ci gaba da ɗaukaka, su ci gaba da samun ci gaba.
Sosai sosai.
To shi ne ai sukan nasu mutuwa yanzu.
Wallahi haka ne.
Wace karɓan ɗarika yanzu?
Babu, wallahi babu.
An farko ai kawai kar a daga hankali a bi abun har ma a zo ana ɗaukar karatu su ana mayar musu ma da raddi ko kuma wannan in sun zo a jahilce a bi su da ilimi.
Tunda su masu addini mafarki ne, ba su da ma wani hujja ko wani ba sa babu ma dai, kawai shirme ne kawai su kan.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya ji kamar da Allah ya gafarta.
Amin, nagode dan uwa, nagode dan uwa. Yanzu bari in kunna mana wani bidiyo ku gani, ku ji na kaɗan daga cikin karantarwar waɗannan mutanen. Kaɗan daga ciki. Waye Abdul, ka yi haƙuri, bari in kunna wannan bidiyon. Ga wannan yana kira, ya haƙuri da Allah ta WhatsApp. Amma ta WhatsApp ne kila waje yake, bari in daga kiran shi. Abdul Karim. Assalamu alaikum. Kira ne WhatsApp din ya yake. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam rahmatullah. Malam Albayan.
Ya gajiya?
Ya aiki, ya fama da hidindimu, ya fama da aiki.
Alhamdulillah, ba mu san sunanka ba daga inda kake kira.
Suna na Bilyamin Shu'aibu daga nan jihar Taraba.
Malam Bilyamin Shu'aibu, ya Taraba?
Na Malam Albayan, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya hakurin mu kuma abin da ya sami mu na rashin dakta.
Wallahi muna godiya ga Allah.
Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa kwanciya hutu ne.
Amin, amin summa amin.
Allah ya saka alkhairi da ƙoƙari da ke da kuma bara addini kariya da ake wa addini.
Amin, amin summa amin.
Da kuma maluman sun Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Gaskiya malam, mutanen na har ga Allah rashin kunya ta su ta kai da ta kai yanzu.
A sosai kuwa, sosai.
Allah ya rashin mutuncin malam ta kai da ta kai yanzu har ga Allah.
In ba rashin mutunci ba malam, in ba rashin mutunci ba na mai barota, rashin mutunci na dan Tijjaniya, mu yi rashi irin wannan a ran da bawan Allah nan ya bar duniya ba a kai shi gawa kabarinsa ba, ba a kai shi raminsa ba, ka fito ka gaggaya mana magana ka ce wai kafiri da ya kafirta ne, kuma wai saboda wai dalili, wai saboda wai ya zagi Tijjani.
To aka kuma Allah kuma har yanzu sun kasa kare mana Tijjanin nan da hujja da su kare
Wai saboda ya zagi Tijjani, saboda kare da hankalin mutane kawai mutum sai ya zama kafiri dan ya zagi Tijjani. Tijjanin da sai da annabi ya bar duniya da shekara 1150 sannan uwar shi ta tsuguna ta haife shi. Kawai sannan sai a ce dakta ya zama kafiri dan ya zagi Tijjani. Kuma ba kawo inda ko ba zai iya kawo bidiyo da gurin da dakta ma ya zagi Tijjani ba, babu gurin.
Babu wuri aka mako Allah.
Babu gurin. Ko kawai a fito da aqidar Tijjani da Inyas na bata a karantar da al'umma shine zagi.
Haka suka ɗauka, to kuma aka mako Allah kuma su ne
Don haka wallahi malam, na yi wannan ne za ku yi haƙuri da zage-zagen da na yi. Na yi haka ne saboda duk sauran ɗan Tijjaniyan da ya rage wanda yake son fitowa ko wanda zai fito, Allah ya bashi sa'a. Wanda duk zai fito bai fito ya yi tashi maganar akan dakta ba, to Allah ya tsine mai albarka in bai fito ba. Muna nan muna jiran su.
Gaskiya ne malam, saboda mutane har ga Allah ya kamata yadda suke hanya da suka ɗaukar nan su ma ya kamata a fito musu hanya da suka fito.
A shi ne kawai ka'ida. A ai ba zai yiwu ba mutum inda karatu ya zo yayi, duk muna da karatun da za mu iya yi, amma ba karatu yayi ba kawai ka zo ka ce wai magana baiti fa ija na Tijjani, wai ya ce man sabbana, wai wanda ya zage mu walam ya tub, bai tuba ba, mata kafiran, wai ya mutu kafiri.
Subhanallah.
Da ya zama wace ce uwar shi, dan gidan uban waye shi da yake da wannan matsayin?
Wallahi malam, shi ba komai ba ne kuma shi ba
Mutum da yake ba kowan kowa ba, jaki da kiki mai kashi mai fitsari.
Kuma wallahi akar maka lawo wannan mai barotan nan ni gaba ɗaya shi kama ban ɗauke shi cikin wallahi masu hankali ma kwata kwata ma shi na ɗauke shi wallahi malam. Ba amma ni kadai ba, akwai mutane sai da duk da yawa da su ba sa ma ɗauke shi a cikin layin mutane wallahi malam. Ma ka je aka ɗauke shi kawai.
To ai sai su ci gaba, ko dai su dakatar da shi ko su bar shi ya taɓaro musu aiki.
Gaskiya har ga Allah abun bai daɗe ma.
Ya taɓaro musu aiki, na fi shi ɓaro ta yi.
Allah ya saka da kai.
Amin summa amin.
Allah ya kara daraja.
Masu kira, ku yi haƙuri in kunna wannan bidiyon. Ku yi haƙuri in kunna wannan bidiyon. Ku ji suwaye kafirai. Masu wannan aƙida su ne kafirai ko su dakta su ne kafirai? Ku ɗan yi haƙuri da kiran. Ai ka ji kun ƙi haƙura ai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh.
A sunanka zaka faɗa daga inda ka kira, ni ba Sheikh ba ne. Yau ba ka ga na haulayin masu ɓaro ta ba ne?
Sunana Mudassir Rabiu Kinkira Abu Albani daga Gombe.
To Malam Mudassir, ya Gombe?
Allah.
To bismillah, ka ji tattauna da muke ko?
Kudan mutanen ku fici tanan su ku ba su ko za su samu shi ne, amma ba dan Allah suke ba. Ba za su taɓa yin abin da
Zai haifar wa musulunci ci gaba ba.
Kwarai kuwa.
Suna content creators ne su, suna ƙoƙarin kawai za su yi abin da za su yi trending ne, su cutar da al'umma, su bata mana lokaci, kuma lokacin da muka bata Allah sai ya tambaye wa kansa. Amma wannan ba Allah suka nufa ba, kuma ba dan Allah suke ba.
Sosai.
Malam Idris Abdulaziz, muna roƙon Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya gafarta masa, mu Allah ya ba mu ikon irin mutuwan nan da yi.
A yayi ƙarshe mai kyau wallahi.
Saboda duk musulmi ya san wannan
Yayi ƙarshen da Tijjani bai irinsa ba, Inyas bai irinsa ba, kuma babu wani babu wani cikin su da ya taɓa irin wannan shahadar.
Musulmin kirki yana sha'awar ya irin wannan Duk musulmin kirki yana sha'awar ya irin wannan mutuwa, saboda wannan mutuwa ne wanda manzon Allah ya masa ska da gidan aljanna.
Kwarai kuwa.
Duk da zai bata wani ahlus sunna na gaskiya rai ba, saboda dama za su yi haka, in ba su yi haka ba ma ai bai tabbata malamin tauhidi ba. Ai duk wanda kaga suna jin daɗi in ya mutu, to ya tattace su ne kuma ya yi abin da ya dace.
Wallahi haka ne.
Wannan ku fita sha'anin shi kawai, content creators ne, suna ta so su samu suna ne dama, amma Allah ya isar mai, Allah ya isar mai duk wanda yake, Allah ya mayar.
Amin, amin summa amin, amin summa amin, mun gode dan.
Allah haɗa mu a gidan aljanna.
Amin summa amin, amin summa amin.
Muna godiya, muna godiya.
Masha Allah, jazakumullahu khairan. Ku yi haƙuri ku bani wallahi in kunna bidiyon nan ku ji. Ku ji yadda waɗannan ku ji da aqida da Dr. Idris ya mutu akan tadda tasu, wacce aqida ce ta kafirci. Ku bari mu kunna mu ji. Na'am.
Hello?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. In baka ji ka yanke ka kuma kira. Kun hana ni ƙara bidiyo masu kira. Bari mu haƙura haka mu ci gaba. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullah ya Sheikh.
Na'am, sunanka, daga ina kake kira?
Usman Alqasim bin Salis.
Malam Usman Alqasim, barka da.
Ya Sheikh, barkan mu da wannan lokaci.
Ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, ya muka ji da haƙuri da wannan ibtila'i da ya faɗo
To wallahi malam, muna cike da godiya ga Allah. Allah ya karɓi dakta ba yadda muka iya. Mun gode ma Allah da ya karɓe shi a yanayi da duniya tana farin ciki, duk mai tauhidi mai musulmi yana farin ciki da irin alamomi da dakta ya mutu a cikin su waɗanda suke nuna rahamar Allah da kuma Allah ya karɓi ayyukansa.
Gaskiya ne, muna fatan Allah ya karɓa masa.
Amin, amin summa amin.
Yadda shi aljanna da
Ba a jinka sosai, Malam Usman Alƙasim.
Na'am, ba jina?
Ne mu lalle muryarka ta yi ƙasa da yawa.
Na'am, har yanzu?
Yawa, ta yi yanzu.
Yawa, to dangane da ko shi wannan abu da ake tattaunawa na su waɗannan 'yan dariƙa waɗanda suka fito da wannan abu da suka fito da nasu na munafunci. Ni tun kusan da safe da nan rubuce 'yan ɗariƙa na mummunar addu'a da suke yi ma dakta, sai na ce to alhamdulillah.
A ƙwarai.
Domin idan dai har tauhidin ka ya kai tauhidi, to alamun da za su nuna shine cewa waɗannan mutanen da ka mutu a ga suna zaɓin ka, mutane ne da zahirin gaskiya suke yaƙi da musulunci.
Haka ne. Haka.
Domin malaman su abu ne wanda yake na zahiri a rubuce a littattafansu. Kuma gashi nan yana yawo a bidiyoyi, babu buƙatar sai an ce kaza, sai an ce kaza, ga yanan a zahiri abu yana faruwa. Abin da yake na kafirci, na zindiƙanci, ya saba wa Alƙur'ani, ya saba wa sunnar manzon Allah, za a ga shi ne za a ga suna karantarwa, suna kiransa da addini.
Sosai.
Wanda na fara ganin maganganun su shi wannan babban mai faro ta, wanda yake faro wa ɗariƙa aiki, ya faro ta, sai nake cewa yan ɗariƙa kun faro aiki, kuma ku jira saƙon mu.
A haba mala, ai ba su gane ba mai ɓaro ta ba ne shi wallahi. Ai Tijjani da Inyas ya ɓaro ma aiki.
To ai Mun fi sabon faɗa.
Wallahi. A'a, haba mala, ai duk magana ma abun faɗa ka bata. Yanzu dai ga saƙon mu na yau, duk magana a zo karatu, tunda ai ba karatu yayi ba, ba ɓaro musu aiki yayi ba, ai yayi ne dan mu ji zafi, mu ji bakin ciki ko. To mu kuma za mu huce takaicin mu akan Tijjani da Inyas ne. Allah ya tsine musu albarka. Duk ɗan ɗarika da bai mutu ba dan mun zagi Inyas, Allah ya tsine mai albarka shi ma. In dai wannan shine abin da mai ɓaro ta yayi ne dan mu ji bakin ciki ko, to mu kuma Allah ya tsine mu Tijjani da Inyas albarka. Allah ya tsine mu iyayen da suka haife su.
Amin, akramuka Allah. Amin, amin. Allah ya karɓa wannan addu'a.
Yawwa.
Domin mutanen sun yaƙi musulunci.
La'anannun mutane malam, maƙaryata, kafirai, 'yan iska.
Wallahi.
Barayi, 'yan ta'adda.
Bata addini, suna sun so sun zo sun bata addini, sun halakar da al'ummar
Gurɓata addinin manzon Allah. Addini na lafiya lau, shekara 1000 da wani abu annabi yayi da barin duniya, sannan a haifi Tijjani, kawai sai a mai da addini gaba ɗaya koma na Tijjani. Uban waye shi? Waye ubansa? Waye uwarsa?
Wallahi ba mu san su ba a musulunci duka a karan Allah.
Kun ɗauka tunda ba dakta ba mai irin ba mai sake irin wannan usulubin? To na rantse da Allah, tunda in dai irin su mai ɓarota suna magana, to wallahi irin wannan usulubin na dakta da shi za mu riƙa wa'azi, da shi za mu riƙa yin magana.
Gaskiya ne, wallahi shine daidai a karan Allah. Ai
Mutum ya daɗe bai kai ni ƙara ba dan na zagi Tijjani. Wanda duk ya fasa kai ni ƙara, Allah ya tsine mai albarka.
Amin amin. Ai ba yau suka fara ba mutane. Wallahi. Wa in uttum uduna.
Dan haka muna jira mai ɓarota ya fito ya sake bidiyo. Muna jiran shi ya fito ya sake bidiyo.
Da ya sake kuma mu ma za mu sake.
Allah ya saka da alkhairi, Malam Usman Alkasim.
Amin shehi, Allah ya kara wa rayuwa albarka.
Amin summa amin.
Muna godiya da bawa sunna kariya da ake. Allah ya datar da mu. Allah ya tattara mu duka da mu da gaskiya shigar da mu aljanna.
Amin summa amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam. Ƴan uwa, ya kamata in tsayar da bidiyon nan haka. Sako ya isa, kuma na san sako ya je inda nake so ya je. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ina nan ina jiran kamu. Inda Allah ya sa Tijjanin ba gawa ba ne ma, da kila sai ya sa a zo a kama ni. To Allah ya sa gawa ne mara amfani, matacce, mushi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah barka da sunana Bello Muhammad, na kiran ka daga nan Abuja Fafe.
Bello Muhammad, ya Fafe?
Lafiya, alhamdulillah.
Masha Allahu.
A gaskiya malam, yau mun ji labari mara daɗi, amma kuma shi mutuwan malam a wajen shi alkhairi ne.
A haba malam, ai malam, yadda muka ga duk midiya komai ya tsaya cik yau, har shugaban kasa ya mana ta'aziyya. Ai malam, ai Allah ya fitar da mu ai.
Ai mune masa
Duk duniya kowa dakta yake yadawa, kowa duk inda ka shiga babu kafar da zaka shiga face sai ka samu mutane na fitowa ko ina. Ba abin da ya trending a duniya yau kamar sa. To ai sai mu gode ma Allah, ai Allah ya fitar da mu kunya ai.
Gaskiya ne, Allah ubangiji ya kai shi, Allah kai rahama ka bar su. Kuma waɗanda suke munna mutuwa, munna banza ce.
A haba malam, haba malam.
Yayi kyakkyawan ƙarshe, yayi kyakkyawan ƙarshe shi ne ake so mutum yayi.
Sosai.
Kai munna mutum ya mutu, wannan aikin banza ne. Mutuwa tana kan kowa, kullum na so sai ka kalmar.
Kware kuwa.
Mutum ko yana so ko baya so, kowa sai ya mutu. Mu addu'a muke wa dakto, Allah ubangiji ya kai rahama kabarin, Allah ya sa aljanna ce Ko kuma makiya su je su ta yi, suna rage masa zunubi ne, su je su ta yi.
Amin amin summa amin dan uwa. Kware kuwa.
Shi wawa dama in yi magana, in ba wawanci ake ba, shi baya jin daɗi.
Kwarai.
Wallahi ta kaf cikin malaman su ba wanda ya samu mutuwar da wannan bawan Allah ya Wallahi tallahi.
Wallahi babu. Wallahi babu.
Wallahi babu. Bakin ciki suke masa, ya samu shahada tun a nan duniya, ya samu kyakkyawan zato ne masa kyakkyawan zato.
Kwarai.
Allah ubangiji ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahama kabarin.
Amin amin summa amin. To shikenan dan uwa, muna godiya. A yan uwa, awa na 1 da minti 3, ya kamata in tsayar da bidiyon na haka in huta. Bayan na sako sallar Juma'a kuma na dan huta, kuma na ka fara isar da wannan sako. Da haka ayi haƙuri, zan huta insha Allah. Idan Allah ya sa ban gaji ba kuma da lokaci, to kila da daddare kuma za mu buɗe ne kawai dan a kira a yi ta'aziyya, kuma mu jajanta ma kawunan mu, mu kuma jajanta ma ainihin sauran yan uwa baki ɗaya insha Allah. Amma dai shi maganganun mai ɓarota a kusan mun gama da su, inda muna jira daga shi ko zai ƙara fitowa ko kuma wani da yake ganin wato ainihin abin da muka yi ba daidai ba ne, ko kuma yana da ra'ayi irin na mai ɓarota. To muna nan muna jira, a shirye muke, muna nan muna jira ko shi mai ɓarota ya dawo ko kuma wani ya zo ya wato ainihin yi irin maganganun da ya yi. Idan mutum ya zo ya tabbatar da abin da dakta yi a ilmance na kafirci, to wannan babu laifi, sai mu kuma mu zo mu ɗauko maka abubuwan da Tijjani da Inyasi suka yi na kafirci, mu ma a littafin ku a ilmance mu karanta mu fassara. Amma haka kawai mai ɓaro ta, yau muna cikin baƙin ciki, haka kawai ka zo ka zauna ka ce mana dakta kafiri ne saboda ya zagi Tijjani, to Allah ya tsine ma Tijjani, Allah ya tsine ma uwar Tijjani. Don haka da dakta da mu muna son duk mu zama kafirai, abin da muke so kenan. Yawwa, in dai ku daga kafirci nan karar a cikin ku, Ba ku zama kafirai ba sai Dr. Idris. To mu da ku mu je dan halakka fasa inda ga wannan kafirin cikin ku yake, ku ji abin da yake faɗa mu.
Duk wanda ya ce maka Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, wannan kafiri ne. Duk wanda ya ce maka Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, wannan kafiri ne. Kafiri ne tantagarya kafiri. Amma kuma idan mutum ya dandage dandage sai ya gane ma a ai Shehu Ibrahim ma ya wuce gaban Allah. Yau ina ba ta an gane, sai ka gane duk wanda ya ce maka Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, wannan kafiri ne. Duk wanda ya ce maka Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, wannan kafiri ne. Kafiri ne tantagarya kafiri. Amma kuma idan mutum ya dandage dandage sai ya gane ma a ai Shehu Ibrahim ma ya wuce gaban Allah. Yau ina ba ta an gane, sai ka gane ma ai Shehu Ibrahim ma ya wuce gaban Allah. In ka ce Allah, ka rage Shehu Ibrahim makami, ka rage Shehu Ibrahim matsayi. Wannan wasu da ba su san Shehu Ibrahim ba sun faɗa tun a baya, sun ce masa Allah. Daga baya kuma da faila ta ƙara buɗewa sai muka gane a
To ina fata dai kun ji. Shi dai bai ɓaro ta da zai fara ya ce su 'yan Tijjaniya 'yan faira. Wannan yaron gashi ya ce daga baya da faira ta zauna sai suka gano ashe Shehu Ibrahim Inyass ma ya ma fi ƙarfin Allah, shi ba wai Allah ba ne, ya ma wuce Allah, ya wuce Allah. To yanzu masu wannan kafircin a cikin su, ga hoton Tijjanin nan a makale, kafirin banza arni, dube shi da wani irin rawani na arna na gumaka. Ga na Inyasin nan, dubi idanunsa kwala-kwala, kafirin banza, fasikin banza, dube su. Ya ce alloli ne wannan, ya ce Inyasi Allah ne, ya mafi Allah. To ku da kuke da wannan kafircin, ba mu fito mun zage ku ba, ba mu fito mun kafirta ku ba, sai kai zaka zo ka ce mana dakta ya rasu a irin yau da muna cikin baƙin ciki, ka ce mana kafiri ne. Uban Tijjani da Inyasi. Assalamu alaikum. Dan uwa, mai sunanka, daga ina kake kira kai tsaye? Assalamu alaikum. Dan uwa, muna jin ka, me sunanka? Dan uwa, muna jin ka, daga ina kake kira?
Ibrahim ya wuce gaban Allah. Shi Ibrahim ya wuce Allah. Saboda haka duk wanda ya ce ma Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, to wannan kafiri ne. Wanda ya ce maka kuma Shehu Ibrahim, ya ce ma Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, to wannan kafiri ne. Wanda ya ce maka kuma Shehu Ibrahim Allah ne, to wannan bai ma kai inda ake so ya kai ba. Bai kai inda ma ake so ya kai ba. Wannan shi ne. Duk wanda ya ce maka Shehu Ibrahim
To waɗannan ba arna ba ne, waɗannan ba kafirai ba ne, da su masu yi da gumakan da suke faɗa. Mu yanzu a wannan zamanin muna da wani Lata da Uzza ne sama da waɗannan? Muna da Lata da Uzza sama da waɗannan? To Tijjani bai zama arne ba, bai zama kafiri ba, Inyasi bai zama kafiri arne ba, sai Dr. Idris ne. Allah ya tsine ma Tijjanin da Inyasi, wanda duk zai mutu ya daɗe bai mutu ba.
Ba Allah ba ne, to wannan kafiri ne. Duk wanda ya ce maka Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, wannan kafiri ne. Kafiri ne tantagarya kafiri. Amma kuma idan mutum ya dandage dandage sai ya gane ma a ai Shehu Ibrahim ma ya wuce gaban Allah. Yau ina ba ta an gane, sai ka gane ma ai Shehu Ibrahim ma ya wuce gaban Allah. In ka ce Allah, ka rage Shehu Ibrahim makami, ka rage Shehu Ibrahim matsayi. Wannan wasu da ba su san Shehu Ibrahim ba sun faɗa tun a baya, sun ce masa Allah. Daga baya kuma da faila ta ƙara buɗewa sai muka gane a shi ma Shehu Ibrahim ya wuce gaban Allah.
To da faira ta ƙara buɗewa, irin fairar da shi mai ɓaro ta ya ce su 'yan faira, 'yan Tijjaniya, 'yan Tijjaniya ma 'yan faira a aƙidar su, ya ce duk wanda ya zagi Tijjani kafiri ne.
Shehu Ibrahim ya
To wannan aƙidar ta 'yan faira da wannan yaron ya ce a fairar gashi nan Tijjani ya wuce Allah, Inyasu ya wuce Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Muhammad Kabir Usman.
Malam Muhammad Kabir, ya gajiya?
Lafiya lau, ina kira daga jihar Filato.
To malam, ya jihar Filato?
Alhamdulillah.
Na'am, kaji shirin mu, me zaka ce akai?
Hadi shirinmu da ake yi. Abinda nake son na yi na sai a kai tambaya ne za a jefa ma malam Mujtaba mai barota da kuma ce zindiki Mujtaba mai barota.
Na'am.
Shin ya ce duk wanda baya son Shehu Inyas kafiri ne?
Haka.
To tambayar da za masa, shin waye Shehu Inyas tukunna, a shi mai matsayinsa a musulunci?
Kwarai kuwa.
Kuma a ina ka ambace shi?
Kwarai.
Eh?
Kwarai.
Duk mutanen ƙwarai da salihan bayi wasu ambata sa cikin kwana, wasu kuma annabi ya ambata su.
Kwarai.
To a ina shi, waye shi, me matsayinsa a musulunci?
Ƙwarai.
A ina ne aka ambace shi, ko kuma ina ne annabi ya ambace shi?
Ƙwarai.
To wannan shi ne tambayar da za mu kenan.
Sosai. Ba kowa ba ne malam, wannan tambayar bai da amsar ta. Tijjani ba kowa ba ne, kuma babu inda a faɗe shi a musulunci, babu sunan shi a Qur'ani, babu sunan shi a hadisan annabi.
Shi ba kowa ba ne a musulunci. Babu sunansa a sunya hadisai, babu.
Annabi ko ishara da Tijjani bai taɓa yi ba.
Babu.
Babu. To waye shi, ina ya samo matsayin da
Daga cikin magabata na ƙwarai ba shi a cikin su.
Bai cikin magabata na ƙwarai. Duk ka gama addu'a wal a'imma waye bai ciki. Duk mutanen kirki da aka yi magabata baya cikin su.
Ba shi a Kwarai da gaske.
Sannan har yau babu littafi guda da zaka ɗauko ka ce Tijjani yana karantar da tsarki ko alwala ko wankan janaba ko jinin haila, babu.
Babu ita.
Iya abin da ya karanta wannan kafircin, wannan abin da waɗannan yaran suke yaɗawa, ba abin da ya karanta bayan shi.
Wannan gaskiya ne. To aikin da ake na ƙoƙarin haska mutane a cigaba da Allah kuma ya taimaka.
Don haka ka bar su. Yanzu wannan na mai da martani ne. Za mu komo, bari yanzu lokaci yayi mu dawo karatuttuka. Za mu tattara bidiyoyin nan nasu, sai mun karanta gaba a cikin karatu a littafin su tukuna, sannan mu ɗauko bidiyo da wani ya faɗa a aikace, mu riƙa tura musu ilzami.
Na'am. Na'am.
Tunda abin wulaƙanci ne, mu mutuwar dakta allura ce mana. Duk wani ɗan Tijjaniya wallahi tallahi sai ya ci uban shi.
Kwarai da gaske.
Duk wani ɗan Inyasiya wallahi sai ya ci uban shi, daga Inyas ɗin har Tijjani da su mabiyan, wallahi sai kowa ya gaya musu.
Kwarai da gaske insha Allah. Kwarai. Akwai karin magana da Hausawa suke cewa idan kaga dabbobi
Wallahi mu allura mutuwar shi te mana, mutanen banza kawai.
suna mutuwa suna murnar mutuwa. Wasu suka ce to wai da mutane ta mutu ba kuma zaki ne ta mutu. To su ganin su cewa yanzu ai babban jigo ya faɗi, kamar ai da'awan ta mutu, to yanzu za a fara da'awar.
A wallahi yanzu ne za a fara.
Insha Allah za a fara da'awa, Allah sai ya kada bujiro da wadda ma da ba a san su ba. Muna ma madadta fata ai da Allah ta kansa Allah gafarta masa.
Mala Allah ya saka da alkhairi, muna godiya.
Kuma muna ma kita kyakkyawan zato insha Allah.
Na gode, na gode.
Yawa.
Ah, wanda ya zo da wannan aƙidar bai zama kafiri ba, sai Dr.
Saboda haka duk wanda ya ce ma Shehu Ibrahim ba
Idris da yake karanta da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in.
ba ne, to wannan kafiri ne. Wanda ya ce maka kuma Shehu Ibrahim Allah ne, to wannan bai ma kai inda ake so ya kai ba, bai kai inda ma ake so.
Dan me?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Ustaz, kai ba alaikum.
Alhamdulillah, suna da ga ina kake kira?
Ina kira daga Jos ne.
Da jihar Filato.
Eh, Nura sunana Nura Ibn Muhammad.
To Malam Nura, ya gajiya, ya Filato?
Alhamdulillah, farko dai muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne.
Muna mika babban ta'aziyya ga babban malamin mu na tauhidi, Allah ya gafarta mai, Allah ya gaji,
Amin, amin, amin summa amin.
Allah kuma ya mana rahama.
Amin summa amin.
Wato mutanen nan da kake ganin su da hankalin su ya tashi, abu biyu ya kamata jama'a su lura da shi. Sun riga sun yaɗa wa mutane cewa Dr. Idris baya son annabi, makiyin annabi ne, wane ne da sauransu, ka fahimta? To sai kuma suka ga gashi Allah ya azabta shi da mutuwa mai tsada. Ka fahimta? Hasada ce wallahi ta taso.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Bakar hasada, ka san makiyinka hatta an ka mutu ba baya haƙura da kai.
Haka ne.
Kuma Allah ya ji kan Malam Jafar da Malam Albani, wani irin bata musu suna ne ba su yi ba.
Babu.
To yanzu suna tsoron abin da zai biyo bayan mutuwan Dr. Idris ne.
Sosai.
Shi sa ka ga sun fara irin waɗannan abubuwan.
Haka ne.
Amma za ka duba, shin Shehu Tijjani Allah ne ya turo shi?
Ina.
Shehu Ibrahim Inyas Allah ne ya turo shi?
Ina.
Sannan kuma a cikin addini akwai babin sinema?
Babu.
Kuma akwai wanda ya isa ya fito ya rantse mana da Allah Shehu Tijjani dan aljanna ne ko Inyas dan aljanna ne?
Babu.
Ba wai aya ko hadisi bai fito ya rantse da Allah. Ka gani, wato abubuwa ne waɗanda sun sha gaya wa mabiyansu ƙarya da damfara da komai, su musu wasa da hankali. To amma yanzu Allah ya kai mu lokacin social media, jama'a suna ganewa.
Ƙwarai.
Kaga dai bayan da za a yi makiyin manzan Allah, Allah ya tara mai irin waɗannan abubuwa. Ya rasu daren Juma'a.
Ba zai yiwu ba. Ƙwarai.
Ka duba al'ummar da suka taru.
Ƙwarai.
Wato shaidar da aka bashi wannan faɗin shaidar da aka ji an ce malamin tauhidi.
A sunan shi kenan.
Ya koma gurin mai tauhidin gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Shine
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wallahi wani akar makalla wa'annan shine babban damuwarsu.
Sun gama ba sun nuna mutane ma kamar wani dan wuta ne, ba musulmi ba ne, kaza da kaza. To gashi sun nuna mai gabaki ɗaya, kuma kowancan matsaloli da kaga waɗannan akan fa don ya taɓo shehunan nan ne guda biyu da ba sa so.
Haka ne, haka ne.
Wannan shine matsalar, suna bugewa da manzo Allah
ko su ko lokacin ai dan manufarsu, damuwarsu ai dan ya taɓa Tijjani da Inyas ne, ba manzon Allah ba.
Yawwa, to shi sa kake gani abin da ake buƙata kawai mu ci gaba da addu'a, kuma insha Allah bayar rasuwan Dr. Idris, insha Allah tauhidi da sunna sai ta ƙara tabbata a Najeriya.
Kwarai, insha Allah ta'ala, insha
Allah. Muna addu'a Allah ya hutar da shi ne domin zai taso da wasu abu.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To wannan shine dai gudunmuwa na, Allah ya saka da
Malam, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi, kayi maganganu masu kyau.
To na gode.
Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, ya kamata mu yanke bidiyon nan haka. Na yi awa 1 da kusan minti 15, kuma duk saƙon da ya kamata na isar na isar insha Allah. Amma dai zan sake rufewa da shi bidiyon wannan fajirin fasiki, shi mai ɓarota da ya fara wato ƙoƙarin kawowa insha Allahu ta'ala. Akwai wanda sun kira ta WhatsApp to kuma ba sa iya magana, to sai ku yi haƙuri insha Allah, ko kuma an kuna iyawa sai ku aje voice, za mu kunna voice ɗin mutane su ji ku. Don na kamar daga waje ne. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da warhaka.
Yawa, sunanka, daga ina kake kira?
Ok, sunana Abdullahi Sani Alhassan, ina kira daga Kano, jihar Kano.
Jihar Kano, Kano ta Dabo. Na'am, muna jin ka.
To masha Allah, ina kallon shiri ne kuma, to amma kuma na ga na kira kuma na ji ana cewa ana shirye-shiryen yanzu a rufe shirin ma.
Lallai awa na 1 da minti 16 yanzu da saƙon 50.
To masha Allah.
Kana da saƙo? Eh.
Ok, gaskiya ne wannan, gaskiya ne. To abin ni ban fara sanin akan me ake maudu'in ba, amma dai na riko ana magana kan ɗakunan nan ne. To shi ne sai nake cewa to wannan ban san me ma zan ce ba dai, amma dai ni dai kawai dai ba zan sa wani tofa jawabi dogo ba, wanda kamar ya wuce tofa jawabai na game da gaisuwa ga taziya na babban malami, malamin mu na Alsalaf, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Muna godiya.
To masha Allah, ina mai fatan Allah ya ji kansa rahama, ya sa ya huta.
Amin.
Allah ya mai rahama, ya sa aljanna makoma ce.
Amin, amin summa amin.
Masha Allah.
To muna godiya dan uwa, muna godiya, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi.
Masha Allah.
Masha Allah.
Gode, na gode ƙwarai.
Masha Allah. Yan uwa ayi haƙuri, wannan shine kira da zan daga na ƙarshe, sai dai Allah madaukakin sarki ya kai mu zuwa dare, kila idan akwai fursa akwai dama zan buɗe domin gaisawa da kuma yi wa juna ta'aziyya insha Allahu tabaraka wa ta'ala daga bakin yan uwa, in Allah madaukakin sarki ya amince. Yan uwa na ta kan kira, na ga ta na WhatsApp, bari mu gani ko mutum ɗaya mu ba dama, idan da hali sai mu yanke shirin. Zan sake rufewa da asalin shi bidiyon da malam ya saki, shi mai ɓarota wanda ya zama ɗan kuka mai jawo wa uwarsa zagi, ko da yake mun sa kuma mun sake maimaita shi. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Yawa dan uwa, kai ne na ƙarshe saboda na ga ta wasu ba mu amsa kiran ko mutum ɗaya ba. Na'am. Na'am. Muna jin ka dan uwa. Lafiya alhamdulillah. Daga ina kake kira?
Da farko ana kan darakta ya sa.
Eh, muna son sanin sunanka daga inda kake kira.
Allah ya mata rahama. Ibrahim Mahmud daga Nijar.
Okay, to malam ya Nijar?
Ibrahim Mahmud da ƙasar Nijar.
Masha Allah, to ya Nijar?
Assalamu alaikum.
Na'am. To za mu sake sawa. Ba ma jin ka sosai Malam Ibrahim. To ya Nijar?
Ba a jin ka sosai, kana iya aje voice, insha Allah sai a kunna shi zuwa ga al'umma, kasancewar ba a jin ka sosai. Bari mu sake kunna bidiyon shi wannan fasiki fajiri, yaron barawo Tijjani, kuma yaron Inyasi wanda yake tataccen mazinaci.
Za a iya cewa Allah ya ji kanshi ko Allah ya ramshe shi. To hakikanin gaskiya a aƙidar mu ta yan ɗariƙa yan faila, duk wanda ya mutu yana zage Shehu Tijjani, mu a wurin mu ma kafiri ne. Kafiri ne mu a wurin mu, aƙidar mu kenan yan Tijjaniya, aƙidar mu yan faila. Amma da mutum zai zagi Shehu Tijjani kamin ya mutu sai ya tuba. To wannan ko da a ce ya fi Dr. Idrisu banna, to insha Allah rabbi zaka iya cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Amma a aƙidar mu ta yan ɗariƙa, abinda zaka iya cewa iyalan shi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, amma ka ce Allah ya ji kanshi bai inganta ba. Domin Shehu Tijjani yana gaya mana man sabbana wa lam yatub mata kafiran fa wailul liman qad sabba jambi wa itrati. Shehu Tijjani ce duk wanda ya zage mu ya sake ya mutu bai tuba ba, to lallai zai mutu kafiri.
To Allah ya tsine ma Shehu Tijjani, Allah ya tsine mai albarka, Allah ya tsine mai albarka. Yawa mun zage shi, mun sake zagin shi, mun daɗe ban mutu kafirai ba. In dai aljanna ta Tijjani ce kar ya sa mu ciki, in dai wuta tashi ce ya sa mu ciki. Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi albarka. Idan ka isa gobe ka fito ka sake wannan maimaita wannan maganar. Sannan tun da ka ce wannan a aƙidar ku ta Tijjaniya, muna jira duk babban da zai fito ya fito i faɗi wannan abin da ka faɗa. Muna jira, muna jira. Mun ji dakta kafiri ne saboda ya zagi Shehu Tijjani, to mun zagi Shehu Tijjani gabaki ɗaya, Allah ya tsine mai albarka. Ka sake fitowa ka sake wata magana akan dakta, in dai ba zana uwarka ce ta haife ka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen banza, muna cikin baƙin ciki irin wannan.